Suraqa ibn Malik yana ba da labari, ya ce ina tare da mutanen ƙabilata, sai ga wani ya zo yana ba da labari, ya ce ya ga wasu mutane guda biyu akan abun hawa, ɗayan yana tafiya yana karatu bai san me yake faɗa ba. Anya mutanen nan ba su ne waɗanda Qurayshawa ke nema ba? Ya ce dan kar wani riga ne farat, na ce baka da hankali, me zai kawo su nan area? Su da Madina za su yi na hanyar Madina ta nan za a bi in za a je Madina? Daga Makka ba can ne ake da shortcut ba? Ya ce dalan za ka kawo magana, ka kawo magana ta hankali ba ta rashin hankali ba. Daga nan aka canja fira, aka ci gaba da fira. Ya ce daga an ɗan ɗauki lokaci kaɗai, ya ce sai na ce da Allah ɗan bani uzuri. Ya ce sai na zara jikina, ina zuwa gida na ce ku yanga ta jawo min doki na, ta jawo min doki na, na ce a miƙo min mashi na, aka miƙo min, a miƙo min takobi na na rataya, aka ban na rataya. Ya ce na hau na fita da gudu, na ce in Allah da ni zan kama su in sami wannan ladar ta raƙuma 100 da aka saka. Ya ce ina gudu ina gudu can ko sai na hange su, na ce ai kuwa an gama. Ya ce da na ɗebo da gudu sai da na kusa inda suke, sai kafafun doki na na gaba sai suka nutse cikin yashi. Ya ce da aka wurgo ni na faɗo ƙasa sai da na mulmula sannan na sake tashi. Na ce wai me ke faruwa ne kan? Ya ce akwai su kibau da nake da su waɗanda da su nake yin duba, na ɗauko su na ɗan watsa in ƙara dubawa in ga wai abin yake. Ya ce da na watsa sai na ga abin babu alheri a ciki. Na ce kibau ƙarya kuke yi, sai na samu raƙuma 100 nan. Na sake mai da su, da ƙyar na samu doki na ya fito daga cikin yashi. Ya ce na sake hawa. Ya ce na ƙara zabura a guje, sai da na kusa da inda yake, sai da Abubakar har ya ganni. Dan sai Abubakar ya ce ya Rasulallah, to fa ga masu biyar mu nan, wani ya gangaro da gudu. Ya ce kar ka damu, Allah zai tsare mu. Yana zuwa ya kusa sai kafafun suka sake nutsewa a ciki. Ya ce aka sake tima ni da ƙasa, da ƙyar na tashi. Na ce ya Allah ka shaida na fasa, yanzu zan je ne mu gaisa, in muka gaisa in san inda dare ya mu, harkar nan babu arziki a ciki, na haƙura. Ya ce wallahi da na hau dokin kawai sai doki ya kama tafiya ɗaran ɗaran har inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da muka je muka gaisa, na ce ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru. Ya Rasulullah, na tabbatar kai annabin Allah ne. Ya ce ya Rasulullah, yanzu aikin ka zan yi, me kake so in yi? Annabi ya ce ka koma duk wanda ka gani yana neman mu ka kaɗe shi har ya biyo ta inda muke. Ya ce an gama, amma ya Rasulullah ni kuma yana neman kama abu guda ɗaya. Ya ce me kake so? Ya ce kamar wata kyauta da ba zan manta da ita ba. Manzo Allah sai ɗauki takarda sai ya ce masa to na baka kyautar, ka san sarkin Farisa Kisra? Ya ce ina jin labarin shi amma bai sai je kusa da shi ba. Ya ce to akwai wani kambe na zinari da yake sakawa a kan shi, kana da labarin wannan kamben? Ya ce ƙwarai ina da shi. Ya ce to wannan kamben na zinari da yake sawa kana baka kamben kyauta, shine kyautar da na maka. Ya ce ka bani kamben kan Kisra? Mutanen Makka yan ƙauye sun koro ka, Kisra da su ne super powers na duniya. Annabi ya ce ƙwarai na baka kuma za ka karɓa. Ya ce yaushe? Ya ce ban sani ba amma dai za a baka. Ya shiru. Ya ce ya Rasulallah, za ka iya rubuta min? Ya ce ƙwarai, a bani a rubuce. Manzo Allah ya ce sai na baka rubuta mashi. Dama ba sa rabu da takarda irin tasu ta lokacin ta fata. Kawai sai ya ɗauko takarda ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim, laqad amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Suraqa ibn Malik an yulbasa taj Kisra wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Aka miƙa manzon Allah ya sige ne sai aka bashi. Yace na nade kayana na taho. Yace wallahi na san abin zai faru don wannan na yadda annabin Allah ne, ko kwanto bai, sai dai Allah ya ba da tsawon kwana. Daga nan da ya zo da ya haɗu da mutane, ya ina za ku je? Suka ce ai an ce ana tsammanin Muhammadu da Abubakar sun yi ta nan, shine za mu je neman. Sai ce ba ku da hankali, kun fi nisan kuɗi ne. Ya ce su na je nema duk area nan ba inda ban kara ɗaya ba ban haɗu da su ba. Sai a ce a to aikin banza, sai a juya. Daga nan babu wani kafirin da ya ƙara tsallaka wurin. Suraka ibn Malik ya tare su daga nan. Kun san wani abin da zai baku sha'awa? Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Suraka yana nan ɓoye da takardar shi.
Aka naɗa wa khalifa? Sai na Abubakar. Sai na Abubakar har ya gama khalifancin sa ya rasu, Suraka yana nan ɓoye da takardar shi, tana nan aji. An ce wannan fa ce ranar ta za ta zo. Aka naɗa wa khalifa? Sai aka naɗa Sayyidina Umar. Bayan Sayyidina Umar yana khalifa, a lokacin ne aka yaƙi Farisa. Sayyidina Umar ya shirya runduna mai ƙarfi, shi da kansa ya ce zai jagoranci rundunar, shi da kansa. Sayyidina Aliyu dan Abi Talib ya zo ya ce a'a, ai ba za ka tafi ka jagoranci runduna kuma ka bar gwamnatin musulunci yadda ta yi faɗi ta yi ƙarfi ake da rigingimu da matsaloli ka sa wakilci ba. Ka tsaya ka tsara gwamnatin ya fi muhimmanci, ka sa wakili. Wannan shawara ta Sayyidina Aliyu sai Sayyidina Umar ya karɓe ta. Da ya karɓe ta sai ga wa zai sa komanda, sai ga wanda ya kamata ya sa komanda shine Sa'ad ibn Abi Waqas. Sa'ad ibn Abi Waqas shine kalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana akan musuluntarsa da abubuwan da suka faru. Muka ce waye musuluntar da shi? Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yana cikin ɗabaka ta biyu ta waɗanda suka musulunta. To sai aka tura shi, ya koje aka kara, kuma cikin ikon Allah Allah ya ba musulmai nasara, aka wargaza gwamnatin Kisra, ya gudu, aka kamo ‘'ya'yansa mata, aka ɗebo ganima. Cikin ganimar da aka ɗebo har da wannan kamben na zinari da duniyar Larabawa ba ta taɓa ganin wani abu mai tsada mai kyansa ba. Daga nan Sa'ad bin Abi Waqas, bayan an kammala yaƙi, aka tattaro ganima aka kawo wa Sayyidina Umar yana khalifa. A ciki hadda me? Hadda wannan kambe na zinari. Labarin wannan kambe na zinari sai da ya cika duniyar Larabawa gaba ɗaya. Suraka ibn Malik sai ji labarin cewa fa an je an yaƙi Farisa, an kuma samo ganima, hadda wannan taji Kisra, wannan kambe na Kisra, hadda shi aka zo. Yana jin wannan ya ce to lokaci yayi. Ya ɗauko takardar shi ya hau doki ya dando da gudu sai fada. Aka zo ya ce khalifa yake so ya gani. Khalifa ya ce ƙwarai ba, ya ce khalifa da kansa. Aka ce shikenan, bismillah. Sai na Umar yana zaune a majalisa da manya-manyan sahabbai da suka saura da sauran waɗanda aka halarci yaƙin Badar da sauran abubuwa duka suna wuri. Yana zuwa sai ce na zo in karɓi haƙƙina. Aka ce me haƙƙinka? Ya ce taju Kisra, wannan kamben da Kisra. Sai aka tsaya ana kallon shi. Sai na Umar ya ce a baka taji Kisra? Waye baka? Ya ce annabi ya bani. Ya ce wani annabi? Ya ce annabi dai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaushe ya baka? Ya ce daren da ya hijira daga Makka zuwa Madina. A ina kuka haɗu? Ya ce an wuce gidan Ummu Ma'bad, a nan muka haɗu da shi. Tun ranar ya baka? Ya ce tun ranar ya man kyautarsa. Aka ce kana da shaida? Ya ce wa yake magana shaida? A rubuce ya bani. Ina takardar take? Ya ce tana cikin aljihu, a ban izini in ciro ta. Aka ce an ba shi dama ya ciro takarda. Yana cirowa miƙa wa Sayyidina Umar. Wallahi Sayyidina Umar yana buɗe takardar, kamin ya karanta ya fashe da kuka. Tun kamin ya karanta Sayyidina Umar ya fashe da kuka. Kusan dalili? Ya san rubutun Sayyidina Abubakar, rubutun Sayyidina Abubakar da ya gani. Ya san rubutun Sayyidina Abubakar da ganin su rubutun Sayyidina Abubakar ya gane maganar tabbas haka take.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Sai na Umar ya karanta takarda a wannan lokaci, ya ce wallahi wannan takardar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce a baka. Ya ce ku ɗauko taji Kisra ku sawa Kisra, ku sawa Suraka ibn Malik. Aka je aka ɗauko aka ɗora mashi a kayan shi. Wanda ya ƙara tabbatar mana da annabi mun wallahi annabin Allah ne. Shugaba zai gabatar mana da bayani a halin yanzu. Subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.